بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun shiga daren Laraba, daren 2 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa daren 2 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komawarsa Madina yau shekara 1447, daidai da 20 ga watan Janairu shekara ta 2026. Wannan shine darasinmu na biyu a ƙarƙashin wannan daura da masallacin Darussalam da ke Wuse nan Abuja suka tsara. Muna roƙon Allah ya sanya ma wannan daura albarka, Allah ya sa amfana. Idan ba manta ba, jiya mun fara shimfiɗa na karatun littafin da muke daura a kansa, shine Ru'usu Aqlamin fi Ahkamis Siyam, Ru'usu Aqlam fi Ahkamis Siyam na babban malamin musulunci a Sheikh Wadah Ibn Sa'id Al-Sha'abi. Allah ka saka masa da alkhairi. A jiya mun yi muƙaddima na wanda ya ma littafin wasali, sannan wani malamin rigasa ne nan jihar Kaduna. Sannan muka yi muƙaddima na shi wanda ya rubuta littafin. Da haka a yau kai tsaye za mu shiga fara karatun da malam ya rubuta mana a wannan littafin. Dama wannan littafi malam ya rubuta ne kan azumi, kuma kun ga ya ce Ru'usu Aklam, wata in zai ma bayani kan wani abu da ya shafi azumi, ba zai bayani ba ne cika fanni, a ɗan hedin ɗin abubuwan kawai. Duk abin da zai karanta ɗan sama-sama shine zai ma bayani a kai. Jama'ar musulmi, kun gane? Malam ya ce asiyamu, azumi. Ko muna fatan mu sauke littafin nan insha Allah. Malam ya ce asiyam, asali asawm shine azumi, asiyam kuma azumuka da ake yi. Jama'a kun gane? Galibi za ka ga azumi muna yin guda 29 ne. Asalin azumi guda 29 ne. Annabi ya ce sai in wani abu ya sha makance muku a sama iya ganin wata, to sai ku cika ya zama 30. Amma azumi asalin shi guda 29 ne. Amma wani abu ya hana a ga wata, to Annabi ya ce sai a cika ya kai 30. Jama'a kun gane ko? Ba azumin da ya kasa 29, babu azumin da ya wuce 30. Azumi 29 ne asali, amma in wani abu ya hana a iya ganin wata a 28, in gari ya waye kaga da tara, to sai a yi sallah. In garin Allah wa 29 kai, in garin Allah waye kaga sai a yi sallah, a je a yi idi da sauran abubuwa na shagulgulan sallah. To asiyam, azumi, tunda kamar da Hausa ba wani jam'i akan azumi, ba za ka ji ana cewa azummuka ba, sai dai kawai azumi. Guda 30 ɗin azumi kawai, guda 29 ɗin ma azumi kawai. Jama'a kun gane?
Mala ya ce ma'anahu, ma'anar abin da ake nufi da azumi lugatan, a harshen Larabci in an ce azumi me ake nufi? A harshen Larabci in an ce azumi me ake nufi? Kamar bayanin da na fara yi jiya kan matsalar masu siyar da goro. Idan ka je wurin mai siyar da goro ka ce a baka ƙwarya ɗaya, kai Bahaushe ne kuma da Hausa ka ce baka ƙwarya ɗaya, ba wannan masakin zai ɗauko ya baka ba, zai ƙirga goro ne guda 100. Da ma kun gane, ashe ƙwarya a wurin 'yan goro guda 100 shine ƙwarya. Amma in ka zo cikin Hausawa ka ce ɗauko min ƙwarya a gida, idan ya je wannan ɗan masakin zai ɗauko, ko wannan masakin zai ɗauko. Mu a cikin harshen Hausa in an ce ƙwarya to masaki ne, ɗan abu ne da ake zuba wani abu a cikinsa. Amma a wurin 'yan goro, a wurin 'yan azara, idan ka ce ƙwarya to su guda 100 ake nufi. Jama'a kun gane? Idan ka zo ka samu Larabawa kawai wanda Musulunci bai yi tasiri a cikinsu ba, ba musulmai ba ne, idan ka ce asau to mai harshen Larabci yake nufi da asau ko asiyam? Mana ya ce ma'ana a harshen Larabci, ma'anar azumi lugatan a harshen Larabci al'imsaku an shai'i, kamewa daga wani abu. Duk abin da ka kame kanka ba za ka yi ba, sai a ce kana yin azumin wannan abin. Wannan a harshen Larabci kenan. Wa tarku lahu, da barin abu. Idan ka bar abu sai a ce a harshen Larabci kana yin azumin abin. Jama'a kun gani? Idan garin Allah ya waye kai zaman ka a gida ka ƙi fita, a Larabci sai a ce yana azumin fita. Wannan a harshen Larabci kenan. Wa minu, daga nan ne ma ƙauluhu ta'ala, magana Allah Maɗaukakin Sarki ta fito mana da ma'anar kamewar ala lisani Maryam, da Allah ya amfani da harshen Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta ce inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Kun ga asali Maryam ba taɓa aure ba. Allah ya turo mala'ika ya huri a cikinta. Da zuwa ya gaya mata Allah ne ya aiko shi zai huri a mahaifat. Da yan huri kawai sai ta samu ciki. Kaga tun ta nan za ta gane wannan wani abu ne kawai daga Allah. Da yin wannan hurawar a mahaifarta kawai sai ta ji ciki. Daga cikin nan fa inda take aka yi hurin a cikin mahaifar kawai ta giga cikin ɗa. Ta dawo unguwa, jama'a suka ganta da ciki. Suka ce ya ukta Harun, ma kana abokin ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Kowa ya san mahaifinki a garin nan kaf ba mutumin banza ba ne. Ma kana abokin ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. A garin nan kowa ya san uwarki ba karuwa bace, ba mazinaciya bace, ina kika samu wannan cikin? Jama'a kun gane? Kawai ta ganta da ciki. Babanki dai kowa ya san ba ɗan iska ba ne, mahaifiyarki ba 'yar iska ba ce, ba ta zina, to ya aka yi ka samu ciki? Jama'a kun gane? Allah ya ce fa asharat ilai, ɗan nan da ta haifa sai ta nuna musu shi, ku tambaye shi. Kaga yanzu na aka yi huri a mahaifarta, ta dawo gida ga ciki, da shiga gida kuma ta haihu, ta fito da ɗan nan gashi mutane na gani.
Babanki ko ya san ba ɗan iska ba ne, mamanki kowa ya san mamanki ba 'yar iska ba ce, ba mazinaciya ba ce. Wannan ayar Allah na ishara akan mazinaci, to da yiwuwar ya samu 'ya'ya mazinata kenan. Tunda kun ga da suka ce ma kana abokin a sau'in, babanki kowa ya san ba ɗan iska ba ne. Inda babanta an san ɗan iska ne aka ganta da ciki, za a ce ai barewa ba ta yi gudu ba, ɗanta ya rarrafe, ai abin gado ne, babanta haka yi. Wannan yasa malamai na tafsiri a ƙarƙashin wannan ayar wallahi suke tsoratar da musulmi. Kaga duk wanda zai je ya zina, to ana ji mai tsoron inda bai yi taubatan nasuhan ba, a zira'a shi zai ga mazinata. A ƙarƙashin wannan ayar, ayoyi biyu ne a ƙur'ani malamai ke wannan magana a kansu, da matsalar zina da matsalar sata. Jama'a kun gane ko? Kowa ya san babanki ba ɗan iska ba ne, kowa ya san mahaifiyarki ba karuwa ba ce, ba mazinaciya ba ce. To ke ya aka yi kika samu ɗa? Kaga in sun san babanta ɗan iska ne ba za su yi mamaki ba, in sun san mamanta na zina ai ba za su yi mamaki ba. Allah ya ce fa asharat ilai, sai ta nuna musu ɗan, ku tambaye shi. Ba ta yi musu magana ba, kawai ta nuna shi, ku tambaye shi. Nunin abin da take nufi kenan, kawai ga shi dai ku tambaye shi, ni ma ban san yadda aka yi ba, amma ta nuna da shi, ku tambaye shi. Kalu, sai suka ce mata, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan, ya za a yi ni magana da wanda ya zan a cikin tsimman goyo yanzu na aka haife shi? Wanda yanzu na aka haife shi za ki nuna mu tambaye shi yanda aka yi kai cikin shi? Yana jin ana wannan tattaunawar tsakanin mahaifiyar shi da su, kawai sai ya buɗe baki ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Jama'a kun gane ko? Yace inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitab, ya ma ce zai ba ni littafi na Injila. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kafin Annabi Isa duniya ba ta san wani ɗa da ya taɓa yin magana ba a tsimman goyo, amma da haihuwar shi a tsimman goyo ya buɗe baki ya ce inni Abdullahi ataniyal kitab. Jama'a kun gane ko? Waje alani, kuma ya sa in zama annabi. Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, ya ce zai zo min da littafin Injila, waje alani nabiyan, kuma ya naɗa ni in zama annabin Allah, waje alani mubarakan, kuma ya sa in zama wani irin mai albarka, aina ma kuntu, duk inda na samu kaina a duniya za a riƙa ganin albarka na bina, wa barran bi walidati, kuma ya sa in zama mai yin cikakkiyar ɗa'a da biyayya ga mahaifiyata. Kaga bai ce mahaifana ba, ga mahaifiyata. Jama'a kun gane ko? To daga nan ne al'amari ya rikice ma watan su mutanen zamanin Annabi Isa. Wasu kawai sai suka ce ai ɗan Allah ne, wasu suka ce in wannan ɗan Allah ne. Ka ji shirme. Wannan ya ce ɗan Allah, kaga shirme ne. Wanda ya fi kato ɓara sai ce a Allah ne ma da kai shi. Jama'a kun gane ko?
Sai ya ce ina ai ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Ai ba zai yiwu a ce Allah ya riƙi wani a matsayin ɗa ba. Yaushe kuma za a ce wani ya zama Allah? Jama'a kun gane ko? To a wannan lokacin da suka matsa ta faɗiya aka yi ta samu cikin wannan ɗantu, shi ne Allah ya ce mana sai ta ce musu inni nazartu lirrahmani, ni nema Allah mai rahama alwashi, nema Allah alƙawarin sauman jan baki na yau in yi shiru uffan ba zan ce ba. Nema Allah alƙawari ba zan ce uffan ba, zan kame bakina daga yin magana. Falan ukallimal yawma insiya, babu wani ɗan adam yau a duniya da zan magana da shi. Jama'a kun gane ko? Wannan aya tana Suratu Maryam, aya ta 26. Sauman, abin da ke nufi da sauman, imsakan anil kalami. Da ta ce inni nazartu lirrahmani sauman, ma'ana imsakan anil kalami, kame bakina daga yin magana. Na ma Allah alƙawarin kame bakina game da yin magana, ba zan yi magana ba. Wa tarkan lahu, na ma Allah alƙawarin barin yin magana a yau. To da haka kamewa daga yin wani abu ma'anar saumu kenan a harshen Larabci. Wasu ilahan, amma da Musulunci ya zo sai Musulunci ya nuna kuma ga abin da ake nufi da azumi. Wasu ilahan, a shari'ar Musulunci abin da ake nufi da azumi a ta'abbudu lillahi, yin bauta ake yi ga Allah, bilimtina'i an mufaddarati, ta hanyar hana kai game da duk abin da in kayi zai ɓata azumin. Kame kai game da duk abin da in kai zai ɓata kame kan. Min ɗulo ilfajiri sadiq, tun daga ɓulla alfijiri na gaskiya. Kun ga ashe alfijiri iri biyu ne, akwai na ƙaryar, akwai na gaskiya. Na ƙaryar za ka ga a yamma bai gane gaba ɗaya yammaci duka da ɓullowa haske. Za ka ga haske amma a wani ɓangare ya ɓullo, amma in na gaskiyar ne gaba ɗaya yammaci duk inda ka kalla za a ga hasken ya ɗagu. To wannan na gaskiya kenan. Ila ghurubi shams, har zuwa faɗawa ƙwallon rana, har zuwa ɓacewa ƙwallon rana. Da ma ku ji ƙwallon rana, Annabi ya ce idza ghaba qursu shams, in dai ƙwallon ranar ya ɓace, fala taghtarra bidau'iha, kar ka ruɗu da raguwar hasken. In dai ƙwallon rana an neme shi a rasa, to kar ka ruɗu da raguwar hasken da, saboda ai idan rana ta kai to tana shigewa ne ta ɗago sama haka, to za ka riƙa hango raguwar hasken. A'a, ƙwallon ya ɓace, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi azumin shi ya ƙare a lokacin. Jama'ar musulmi kun gane ko? To amma kuma babban laifi ne ƙwallon rana bai faɗa ba za mu ji mutum ya je ya ci abinci ko ya sha wani abin sha, babban laifi ne. Yana ja Allah ya sa wani abu kamar lauje, wata ƙugiya a agaran mutum, za a fasa agaran mutum a sa wannan abin kamar ƙugiya, sai a sako kan shi ƙasa a riƙe a sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda aka Isra'i da Mi'raji da shi ya ga an wasu haka, kuma an tsatsaga labbansu jini na zuba. Annabi sai ya ce subhanallah, waɗannan fa me suka yi? Sai aka ce masa waɗannan ai 'yan al'ummarka ne waɗanda suke Karya azumi rana ba ta riga ta faɗa ba, shine Allah ke sa ake musu haka. Allah ka tsare mu. Da haka at-ta'abbudu lillah, kamewa daga ci ko sha da niyyar yi ma Allah bauta, bilimtina'i an mufattarat, ta hanyar kamewa daga duk abin da in kai ya ɓata azumin da ka ɗauka, min ɗulo alfajiri sadiq, tun daga ɓulla alfijiri na gaskiya. Kaga akwai na ƙarya kenan. Jama'ar musulmi, kun gane? Da aka masu yin kiran sallah da asuba musamman sai sun san wanne ne na gaskiyar, sai sun san wanne ne na ƙarya, don kada alfijirin ƙarya ne ya bayyana a kira sallah, mutane a hana su cin abinci bayan lokacin hana su cin abincin bai riga ya yi ba. To mala ya ce ila ghurubi shams, har zuwa faɗawa ƙwallon rana. Mala ya ce fakharaja bi qaulina. To kun ji dai ta'arifin azumi, definition na azumi watan a shari'a. A harshen Larabci kamewa kawai, amma a shari'a wani abu ne da ake na bauta ga Allah ta hanyar kame kai daga duk abin da in kai zai ɓata azumin, tun daga ɓulla alfijiri na gaskiya har zuwa faɗawar rana. Jama'a, an gane ko? To fakar da bi ƙaunina, mala ya ce maganar da muka yi, to sai dalilin maganar ya fita cewa at-ta'abbudu alal lillahi, bauta ce azumi da ake wa Allah. To man taraka ta'ama hamiyatan, duk wanda yake cin abinci haka kawai, ka sa akwai ran da in garin Allah ya waye sai kai ta wasu hidimomi tun safe har 10 na safe, har 11, har 12, sai ga wani har azahar, har la'asar, sai magana ta kama sai ce ni biyu ban karya ba ma. To wanda ya bar cin abinci haka kawai, au bi sababi maradin, ko mutum ya ƙi cin abinci dalilin wani rashin lafiya da ke damun shi, wani ko abin da ya kama da haka. Kaga idan haka kawai ka ƙi cin abinci, ai ba bauta kake ba, to naka ya fita, ba azumi ba ne. Idan dalilin rashin lafiya ne ba ka ƙi cin abinci, to naka ya fita, ba azumi ba ne. Ko abin da ya kama da haka, ka ƙi cin abinci dalilin wani abu, to naka ba azumi ba ne. A'a, azumi shine ka ƙi ci ka ƙi sha da niyyar bauta kake wa Allah. Amma haka kawai ka ƙi cin abinci, ai ka ga ba da niyyar bauta kake wa Allah ba. Idan rashin lafiya ya sa ka ƙi cin abinci, ai ba da niyyar bauta Allah ka ƙi cin abincin ba, ko wasu abubuwa da suka kama da wannan. Wal muradu bi qawlina, abin nufi da cewa al mufattarat, abubuwan da suke bata azumi, ai mufattaratun ma'aluma, abubuwan da suke ɓata azumi amma sanannu, wanda shari'a ta sani, sanannun abubuwan da watan shari'a ta zo da su cewa sun ɓata azumi in aka yi su, shine mufattaratun ma'alumatun ja'a bayanuha fil kitabi was sunna, waɗanda bayanan abubuwan da ke ɓata azumin bayanan suka zo a ƙur'ani da hadisi. Jama'a musulmi, kun gane? Don haka in ka karanta Sifat Somin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Ali Hassan da Salimul Hilali, suka ce ɗaukar Maclean, wannan man goge baki, a ɗora a kan brush a goge baki, wannan baya ɓata azumi. Da azumi in ka ɗora wannan Maclean ko Close Up ko dai wani abu ka goge bakinka, bai ɓata azumi. Sai dai sanda kake in kana haɗiye abin da kake yake wannan kumfar, sai kana shanya abinka, to wannan sai ya ɓata azuminka. Amma ka goge bakinka da Maclean da brush, Ka zubar ka kurkure, ka zubar ka kurkure, ka zubar, wannan bai ɓata azumin ka ba. Jama'ar musulmi, kun gane? Allah ka shirya da mu. Mala ya ce wanda bayanan abubuwan da ke ɓata azumin ya zo a cikin alkitab, shine Ƙur'ani. Kaga da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, anan zalikal kitabu wannan Ƙur'ani, alkitabu na alƙur'an, la raiba fihi, Ƙur'ani kaf ba abinda yake na shakka ne a cikin shi, ba abinda na kokonto ne a Ƙur'ani. Hudan lil muttaqin, Ƙur'ani shiriya ce sosai ga masu tsoron Allah. To mala ya ce wasa ya ti bayanuha, bayanan abubuwan da ke ɓata azumi a gaba kaɗan in Allah so da sannu za su zo, za mu yi karatu a kansu. Wata hadiduha, amma abin da ake nufi da su abubuwan da suke ɓata azumin, raji'un lil adillati shar'iyya, mai komawa ne zuwa ga dalilai na shari'a. Duk wanda zai ce in kayi kaza azumin ka ya ɓaci, sai ka ce mai ina dalili a ƙur'ani ko ina dalili a sunna annabi. Idil aslu, domin asalin komai a shari'a adamuwa, asali abin bai kome bai ɓata azumi a asali. Abin da ke ɓata azumi wanda ƙur'ani da hadisi kawai suka faɗi. Amma komai yanzu a da suka ce idan kai wanka da ruwan sanyi azumin ka ya ɓaci. Duk yanda azumi ke wahalar da kai, in dai kai wanka da ruwa azumin ka ya ɓaci. Idan ka ce ina dalili a ƙur'ani da sunna, babu. Jama'a kun gane ko? Don haka abin da ake nufi da abubuwan da ke ɓata azumi masu komawa ne zuwa ga dalilai na shari'a. Idil aslu, domin asalin komai adamuwa, rashin ɓata azumi. Asalin komai bai ɓata azumi sai dai abin da ƙur'ani da hadisi suka ce wannan in an yi azumi ya ɓaci. Abu na biyu, mala ya ce fadluhu, falala azumi. Azumi na da falala matuƙa. Fada'iluhu kasiratun, falalar azumi, falalolin azumi na da yawa ƙwarai, jiddan ƙwaran gaske. Wa minha, daga cikin hadisan annabi da suka zo suke bayani akan falalar azumi, na ɗaya, arriyanu lissa'imin, wata ƙofa ce aljanna ke da ita. Kun san aljanna tana da ƙofofin shiga guda takwas. Annabi ya ce fil jannati samaniyata abwab, aljanna na da ƙofar shiga guda takwas. Fiha babu musamman rayan, akwai a ciki akwai ƙofa da ake kira ƙofar ƙoshi. La yadkhuluhu illa sa'imun, ba masu shiga ta wannan ƙofar sai masu kularwa da Allah da yin azumi. Jama'a kun gane ko? Sayyidina Abubakar da annabi ya faɗi maganar nan sai ya ce ya Rasulallah, ƙofofin nan guda takwas akwai wanda zai shiga aljanna ta duka su? Annabi ya ce akwai, cikinsu ma har da kai. Ka karanta fada'ilu sahaba na al-imamul Kandahalawi. Akwai wanda zai shiga aljanna duk ta ƙofofin nan guda takwas? Annabi ya ce akwai, ciki ma har da kai. Duk wata ƙofa ta aljanna za ka shiga aljanna ta ita. Zai shiga ya fito ne ko koya Allah zai mai abin? Annabi da ya ce zai shiga ta ƙofofin duka. To arriyanu lissa'imin, ko shiga aljanna ta ƙofa ƙoshi, arrayan ƙofa ƙoshi lissa'imin a aljanna ta tabbata ga masu kular ma Allah da yin azumi. Jama'a kun gane ko? Wanda duk ke kular ma Allah da yin azumi, in an je lahira in zai shiga aljanna ta ƙofar rayanu zai shiga, zai ji shi a ƙoshe. Duk abin da in ya shiga aljanna zai ci ko ya sha, sai dai ya ci ko ya sha na sha'awa.
Amma ba ne anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an samo hadisi daga Sahalu dan Sa'id, dan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce: inna fil jannati baban, a aljanna akwai wata ƙofa ta musamman, yuqal lahu Rayyan, ana ce ma ƙofa ƙofa ƙoshi, ƙofa ce ta ƙoshi. Yadkhulu minhu sa'imuna yawmal qiyama, masu kular ma Allah da yin azumi ne kadai ke shiga ta wannan ƙofa a ranar kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, babu wani wanda ba su ba da ke samun damar shiga aljanna ta wannan ƙofar. Yuqalu, idan aka tashi kiyama Allah ya tara musulmi gaba ɗaya ga su, duk musulmi in Allah ya tara su ga su, sai ya ce: aina sa'imun, ina waɗanda a rayuwar duniya suka riƙa kula min da yin azumi, azumin farilla, azumin nafila? Kaga jiya da muka zo na abin sha'awa di ba ka ga mutane suna ta buɗe baki. To wallahi muna taya ku farin ciki waɗanda Allah ya taimake ku da kula da yin azumin nan duk Litinin da Alhamis. Wallahi muna taya ku murna. Duk Litinin da Alhamis za ga wani na yin azumi. Ramadana bai wasa da ita, yana yi. To irinsu ne a ran kiyama Allah zai ce: duk kuna ina? Ku fito. Ina masu kula min da azumi a rayuwar duniya? Faya kumuna, duk sai su taso, duk sai su miƙe ga su duka. La da kullu minhu ahadun gairuhum, babu wani wanda ba ɗayan cikinsu ba. Jama'a kun gane ko? Da ka iya samun damar shiga aljanna ta wannan ƙofar. Fa'iza dakhalu, da sun gama shigewa aljanna ta wannan ƙofar, ugulika, sai a ja ƙofar a rufe. Falami da kulminu ahadu, ba wani ɗaya a cikin halittun Allah, duk imaninka, duk nagartarka, da kuma za a ƙara buɗe ta wani ya shiga. Masu dai azumin can sun gama haɗuwa, an buɗe sun shiga, to an rufe. Jama'a kun gane ko? Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin al-Imam al-Bukhari ne da Muslim. Wa zada an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i a tashi ruwayar sai ya ƙara da cewa Annabi ya ce: man dakhala fihi, duk wanda ya shiga ta wannan ƙofar, shariba, da shiga sai a ɗebo ruwa a bashi ya sha. Wa man shariba, duk ko wanda ya sha wannan ruwan, lam yazma abadan, har abadan abadina ba zai ƙara jin kishi ba, ba zai ƙara jin kishirwa ba. Duk sanda ka gan shi da ruwa ya kurɓa, to na sha'awa ne shan, amma ba wani yana jin kishi ba. Wa zada Tirmidhi, al-Imamu Tirmidhi ya ƙara a tashi ruwayar, Annabi ya ce: wa man dakhalahu, wanda duk ya shiga ta wannan ƙofar, lam yazma abadan, har abadan abidina bai ƙara jin kishi ba, zai ƙara jin kishirwa ba har abadan abadina. To wannan falala azumi kenan na farko. Kun ga shiga ƙofar aljanna ta Arrayyan ya tabbata ga masu kula da yi Allah azumi. Kuma azumi aka ce, ba a ce na Ramadana ba, ba a ce na azumi kawai. Da aka azumin 13, 14, 15, azumin Litinin da Alhamis, azumin Ramadan, azumi ne su ake nufi. Mai kula ma Allah da yin su, to ka ji ga matsayin da zai samu. Jama'ar musulmi kun gane? Ka ji wata falala da azumi ke da shi. Allah ya ce: man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya aikata ma Allah aiki na gari guda ɗaya, in dai ka aikata ma Allah aiki mai kyau guda ɗaya, falahu ashru amsalha, kana da riɓin wannan aikin da kai ma Allah guda ɗaya so 10. Kun ga Ramadana Idan muka yi azumin na wata ɗaya, to muna da riɓin shi fa guda 10 a wurin Allah, kamar mun kwashi wata 10 ne fa mai azumi. Duk wanda aka yi Ramadana da shi, a wurin Allah yanda Allah yake ɗauka, kamar ka kwashi wata 10 ne kana mai azumi. Wannan ya sa Annabi sai ya kwaɗaitar da mu: man sama Ramadana fa'at ba'ahu sittan min Shawwalin, Annabi ya ce kana ka siyami dahari. Duk wanda ya ma Allah azumin Ramadan, Allah zai riɓa mai kamar yayi 10, sai ya bi da shida a watan ƙaramar sallah, wannan sittu Shawwal ɗin. Idan ka bi da guda shida, kowane ɗaya fa yana matsayin guda 10 ne a gun Allah. Kenan kaga tun da kai shida, guda nawa kenan? Guda 60. Guda 60 wata nawa kenan? Wata 2. Ga wata 10 da kai na Ramadan, ga kuma ƙarin Litinin da Alhamis. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allahu akbar. Mala ya ce ba na biyu, falala ta biyu, junnatun anin nari. An san garkuwa? Idan kana kallon irin fim ɗin mutanen da wanda ake yi da takobi ko da kibiya, za a ga suna riƙe garkuwa. Idan an kawo mutum sara, kawai sai kare. An gane? To Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ko malam yake ce mana, shi azumi daga falalashi junnatun, wata irin garkuwa ce azumi gabawa, anin nari, game da wutar jahannama ran kiyama. In dai za ka kula da ma Allah azumi, ba ka ba wuta, ba wuta ba ka, saboda ka riƙe garkuwa mai kare ka daga wannan wutar jahannama. An Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala: sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Abu Sa'idin ya ce, na ji Annabi na cewa, da kunnuwa na ji Annabi na cewa: man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya ma Allah azumin rana ɗaya a wurin zuwa yaƙin daga addinin Allah. Kaga fi sabilillahi, da yawa malaman hadisi haka suka fassara. Ka karanta wancan sifatu saumi din. Wasu malamai ko suna cewa man sama yawman fi sabilillahi, wanda ya ma Allah azumin rana ɗaya saboda Allah kawai, kawai ka azumin jiya saboda Allah kawai kai azumin. Wasu malamai ko na fassara cewa man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya ma Allah azumin rana ɗaya a sanda aka fita zuwa yaƙin ɗaga addinin Allah, to da azumin shi ji. Ba'adallahu wajahu anin nari, Allah sai ya nisanta fuskar shi, kaga shi kanshi kenan, Allah sai ya nisanta shi daga wutar jahannama 70 kharifan, na tafiya shekara 70 irin shekarun lahira. Tsakaninka da wutar jahannama, Allah zai nisanta ka da ita tafiya shekara 70, kuma irin shekarun lahira. Kaga wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a gun Allah kamar shekara 1000 ne a namun lissafin. To a ce irin wannan shekara dubu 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 ɗin har a haɗa shekara, kuma a ce 70 tsakaninka da wuta tafiyar shekara 70, dalilin kama Allah azumin rana ɗaya saboda Allah kawai. To kadiba duk shekara fa azumin kwana 29 muke yi fa, kuma saboda Allah, ko azumi 30. A ce an nisanta ka daga wuta na shekara 70 fa, shekaru nawa kana yin azumin nan na Ramadana duk shekara? Jama'a kun gani? Allah ka shirya da mu. To kaji wannan hadisin, rawahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Wa an Abi Umamah al-Bahili Radiyallahu anhu marfu'an, an samo wannan hadisin daga Abu Umamata Albahili, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce. Na ce duk sanda ka ji marfu'an sai ka ce ya ce Annabi ya ce. Wa ma udifa lin nabiyil marfu, wa ma li tabi'in huwa al maqtu, wa ma adabtahu ila al ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Al Imam al-Baiquni ya ke ce in dai ka jingina ma Annabi magana, to shine marfu'i. In ko tabi'i ne, wa ma li tabi'in huwa al maqtu. In ko tabi'i ka ce ya ce, to hadisi ne maqdu'i. Amma abin da ka jingina ma sahabi shine wa ma adabtahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. To ana ce mai hadisi mawqufi. To Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya ma Allah azumin rana ɗaya saboda Allah, ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan, tsakanin shi da wutar jahannama ran kiyama sai Allah ya sanya wani wawa keken rami, kama bainas sama'i wal ard, ramin ya kai kama tsakanin sama da ƙasa. Sama fa, asalin sama, ba wai saman ɗakin nan ba, asalin sama, wai san iya inda take? Jama'a kun gane? Allah zai aje wani wawa keken rami tsakanin wutar jahannama da kai, kai da kai ma Allah azumin rana ɗaya saboda Allah kawai. Jama'ar musulmi, kun gane? Shi sa Annabi ya ce duk za ku shiga aljanna sai wanda da kan shi yaki. Saboda in ka riƙa jin falalolin nan, to in ba da ya saboda rai ba, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Rai kullum ingiza mutum take akan ya aikin saba ma Allah. Jama'a, an fa mutum ya ma Allah aikin laifi, zunubi ɗaya za a rubuta, amma da kayan aikin lada 10 za a rubuta. Amma ɗai ɗan nan, ɗai ɗan nan, wai har ya taru ya fi goma goman nan kuma. Kai, la haula wala quwwata illa billah. To kaji, ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari, Allah zai sanya tsakanin wanda ke ma Allah azumi saboda Allah kawai, Allah zai sanya wani wawa keken rami tsakanin mai azumi da wutar jahannama, kama bainas sama'i wal ard, ramin da ya kai kama tsakanin sama da ƙasa. Wani hadisi rawahu Tirmidhi wa ghayruhu, al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi da wasu malaman. Da wuqayatun an shahawat, shi azumi daga falalashi yana tsara bawa daga sha'awoyin da ke taso masa ya dame shi. Duk wata sha'awa ta saba ma Allah, to inda za ka tsara kula ma da Allah azumi, to azumin zai riƙa control in sha'awarka. Azumin ba zai bari ka je ka saba ma Allah ba. Jama'a kun gane? Allahu akbar. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. An samo daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda. Allahu akbar. Abdullahi dan Mas'udin kenan. Annabi ya ce duk wanda ke son karanta Ƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, to fal ya qara'ahu bi qira'ati Ummi Abdin, ya karanta da irin karatun Abdullahi dan Mas'udi. Al-Imam al-Kandahalawi ya ce shi ya fara bayyana karatun Ƙur'ani a duniya kafirai suka ji. Tun da Allah ya fara saukar da Alƙur'ani, wanda ya fara fitowa ya karanta shi ƙarara kafirai suka ji, Abdullahi ɗan Mas'udin ne. Da faɗi sai dai Annabi ya tara su ya biya musu Ko in ya tara su su biya ya ji ya gyara musu. Rannan sun taru haka, sai ya ce kai jama'a, duk abin da kafiran nan suke yi ba a taɓa karanta fa ƙur'anin nan sun ji ba. Waye zai je ya karanta ƙur'anin nan yau a gindin Ka'aba, duk ga kafiran nan su ji karatun nan? Annabi sai ya fara haka, sai wannan ya da kai, saboda ya san in aka ce ya je zai ci duka ne, mai yiwa ma su kashe shi. Annabi na ta diba jama'a, yana ta diba jama'a, sai ya ce ina Ibnu Ummi Abdin, ina Abdullahi dan Mas'udi? Sai ya ce gani manzan Allah. Sai ya ce tashi ka je karanta wa mutanen nan Alkur'ani, ga su can sun taru a bakin Ka'aba, je ka karanta musu. Ya ce ya Rasulallah an gama. Sai ya fita kawai. Yana fita ko ya je gindin Ka'aba, duk gasu so uku bata dan Abi Mu'aidin, sa Abu Jahal, sa Abu Lahabi, su duka waɗannan arkanul kufri ɗin wal ilhad, waɗannan manya-manyan kafiran duk gasu. Abdullahi dan Mas'udin ya je ya tsaya a gabansu, ya dafe kunne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Labari za mu ji kana karanta ƙur'ani a uwarɗakan ɗakinka a gidanka, mu je mu ɓalla ƙofin mu daka ka, yau kuma ka zo gabanmu. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kawai ya kama ƙur'ani ya kama karatu. Wallahi Abu Jahal ya tashi ya zo ya kalle shi, da ya mai wani duka mari a fuska, sai da ya sama ya faɗo. Annabi na hangowa, sai kuma annabi ya dariya. Sai annabi ya dariya. Waɗanda ke wuri suka ce ya Rasulullah, kai fa ka tura shi, kuma jiba abin da aka mai kuma kana dariya. Sai ya ce Allah ya nuna min ne dama za a yi mai haka, amma kuma zai rama. To shi ne nake dariya, shi bai san za a rama ba. Mewa da ya san za a rama da bai ba. Ran da aka je yaƙin Uhudu, a rana aka kai shi ƙasa. Annabi ya tura Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce je ka duba min gawawwakin nan na kafirai, wanda bai ƙarasa ba ka ƙarasa min shi. Abdullahi ɗan Mas'udin ya tafi ya duba ya ga wannan ya mutu, kalli wannan ya ga ya mutu, da ya ga kamar duk sun mutu, zai juyo da ya ce kai, tun da dai annabi ya ce in zo in duba wanda bai ƙarasa ba in ƙarasa mai shi, ya ce akwai wanda bai ƙarasa mu dole a wurin nan. Sai ci gaba da duddubawa, yana zuwa kan gawar kan Abu Jahal, da ƙarasa kai sai ga idanuwan shi ƙyau da suka haɗa ido. Abdullahi ɗan Mas'udu sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. To kaga su sahabban annabi abin da ya fi damun su musulunci. Kaga kai dariyar da kai ne wa watan gashi zai rama, ya samu dama. Wallahi sai ya ƙarasa duka ya ce ya Aba Jahal, ka ce la ilaha illallah, in je in gaya ma annabi ka musulunta. Kaga shi ba abin da aka yi mai ya dame shi ba. Abu Jahal sai ya ce tsaya ka ji, kaga ƙiyayyar da nake wa Muhammadu a yanzu ta fi ƙiyayyar da nake mai a baya. Ina ƙin shi a yanzu fiye da ƙin da nake mai a baya. To Abdullahi dan Mas'udin zai je gaya wa annabi wannan maganar? Ai da ya tsalla kawai sai ya hau ƙirjin shi, ya zara takobi zai gille mai kai, sai ya ce tsaya, tsaya, tsaya. Sai ya tsaya.
Shi zaton shi zai kalma shahada ya je ya gaya wa Annabi. Sai ya ce, cire takobin jikina ka kashe ni ne da ita, ba ƙazamar takobin nan taka ba. Ka kashe ni ne da takobina, ba da ƙazamar takobinka ba. Aka gaba zai je gaya wa Annabi ba. Da ya koma kawai sai dira a kai shi, kawai cire mai kai. Ya ce, ya Rasulullah, ka ga yadda muka yi da Abu Jahal? Ya ce, to ka tuna dariyar da aka ce maka na yi da ka je mare ka? To Allah ya nuna min za a yi haka, za ka rama, kuma ya maka bai san za ka rama ba. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka shirya da mu. To Abdullahi dan Mas'udin kenan. Annabi ya ce duk wanda zai karanta Qur'ani falyaqra'ahu bi qira'ati Ummi Abd, ya karanta ne da irin karatun Abdullahi dan Mas'udin. Ka san shi ne ya ce babu wata aya Alƙur'ani sai da na haddace ta, babu wata aya a Ƙur'ani sai da na san dalilin saukarta, babu wata aya a Ƙur'ani sai da na san a ina daidai Annabi yake aka sauka mai da ita. Duk abin da ya shafi Alƙur'ani to za ka ga ana cira ma Abdullahi ɗan Mas'ud. Allahu akbar. Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce ya samu daga Annabi. Annabi ya ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'a, duk wanda ke da abin da zai iya aure da shi, falyatazawwaj, tunda ya zama saurayi ma zai je ya aure. Jama'ar musulmi, kun gane? Duk wanda ke da abin da zai aure da shi. Alba'a, da yawa wasu malaman hadisi suna cewa asalin kalmar alba'a ɗan ɗaki ƙarami da kake shiga ku kwanta, in dai akwai space inda wani zai iya shigowa ya kwanta kusa da kai, to duk wanda ya mallaki irin wannan ɗakin ya maza ya aure. Amma da yawa malamai suka ce alba'a sana'a ake nufi. Kana da abin da za ka iya riƙe in ka aura, to maza ka yi aure. Jama'a, kun gane ko? Abdullahi dan Mas'udin yana cewa Abdullahi dan Mas'udin yana cewa da na san a kwanakin da Allah ya ara min a rayuwa sauran kwana 10 in mutu, ina da yaƙinin kuma in kwana 10 nan sun cika zan bar duniya. Ya ce to wallahi ba zan bari su cika ba sai ne maza ne aure, saboda tsoron fitina. Wata fitina? Yana tsoron kai ya je zina kafin ya mutu. Aka ce hasha wallahu an zalik, Allah ya tsara Abdullahi dan Mas'ud. Yana tsoron ya haɗu da Allah yana da ikon aure amma kun bai ba, ya je ya haɗu da Allah bai aure ba, yana jin tsoron wannan abin. Jama'ar musulmi, kun gane ko? To Abdullahi dan Mas'udin ya ce Annabi ya ce, ya ku taron matasa, kaga sai da Annabi ya girmama su ma, ya ma'asharar shabab, ai duk inda ka ji ya to girmamawa ne. Ya ku taron samari, ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'a, duk wanda ke da ikon sana'ar da zai iya riƙe mata da ita, falyatazawwaj, to ya maza ya aure. Fa innahu aghaddu lil basar, domin aure shi ya fi sanya rintsa gani daga kallon mata na haram, haka a fili ko kuma a talabijin ko wata tasha. In dai da aurenka kana zaune a ɗaki ka kama wata tasha, ga matarka kusa da kai, duk sanda za a nuna mata ba na kirki ba, Za ka yi maza kashe talabijin na matar kamata kana kallo. Mata kai mata ya fi taimakawa wurin rintse idanuwanka game da kallon matan mutane. Wa ahsanul farji, kuma ya fi taimakawa wurin tsare maka al'aurarka. Wa man lam yastati, duk wanda bai da ikon alba'a, duk wanda bai da sana'a, fa alaihi bisawm, lallai ne akan shi ya riƙa kula da yin azumi. Lallai ne akan shi ya riƙa kula da yawan yin azumi. Fa innahu, dan shi azumi, lahu, a gare shi, wija, kamar dandaka ne, kamar fidiya ce, irin yadda ake ma ɗan bunsuru kaga ya fita sha'awan mata. To in za ka riƙa kula da yin azumi, haka za ga sha'awan mata ya fita a ranka. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Tasha kama kana kallo da kamar da ana fara nuna wasu mata da ba na arziki ba, za ka yi maza ka wuce ne. Albarkar wannan azumin da kake yi. Mala ya ce wa ma'ana wija'un, abin da kalmar wija'u take nufi, hadisin nan da Bukhari da Musulmi, abin da kalmar wija'un take nufi wiqayatun anil muharramat, tsariya ce azumi. Azumi na tsare bawa daga aikata duk abubuwan da Allah ya haramta. Washahawat, azumi na tsare bawa daga sha'awoyin zinace-zinace, sha'awoyin saba ma Allah. Azumi na taimakon bawa akan haka. Da sabilun ila jannatin na'im, shi azumi daga falalar shi tafarki ne, hanya ce da za ta kai mutum zuwa aljannan ni'ima. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. An gane ko? An Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala: ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qultu, naje gun annabi sai na ce wa annabi: murni bi amalin, ka umarce ni da yin wani aiki, akhudhuhu anka, wanda zan kama aikin in riƙe daga wurinka, in dimanci, in lazimci yinsa. Kawai sai annabi ya ce masa: alaika bisawm, ina baka shawara ka kula da yawan yin azumi, fa innahu la mithla lahu, dan ba wani abu da zan ce ka kama ka riƙe kamar azumi. Ba wani abu da zan baka shawara ka kama ka riƙe. Jama'a kun gane? Annabi ya ce masa kamar azumi. Wallahi jama'ar musulmi, ka yi ƙoƙari ka zama mai kula da yawan yin azumi na farilla. Ba shi muke nufi ba kai tsaye, ai shi dole ne. Azumi Litinin, Alhamis, azumi 13, 14, 15 ga kowane wata. Jama'a kun gane? Ranar fada za a hura ƙaho duk duniya ta tashi, ranar Litinin ne ko ran Alhamis. Ran da duniya za ta tashi a hura ƙaho kowa ya mutu, ranar Litinin ne ko ran Alhamis. Duk Litinin da Alhamis annabi na yin azumi. Sai aka tambaye shi hikimar, sai ya ce ranar Litinin ranar aka haife ni, ranar Alhamis ko Litinin ranar ne za a hura ƙaho kowa ya mutu, to ina son in mutu da azumi a bakina. Jama'a an gane ko? Allah ka shirya da mu. Annabi ya ce masa: alaika bi sawm, ina baka shawara, ina umurtarka da kula da yin azumi, fa innahu, dan shi azumi, la misla lahu, ba wani aiki da zan umarce ka da yi da zai amfanar da kai a duniyarka da lahirarka kamar azumi. Wani hadisi rawahu Nasa'i wa fi riwayatin Ibn Hibban. A wata ruwaya ta Ibn Hibban ko ya ce wa annabi: murni bi amalin, ka umarce ni da kula da yin wani aiki, adkhulu bihi aljanna, wanda da an tashi alkiyama Allah zai bani dama dalilin wannan aiki in shige aljanna. Sai annabi ya ce masa: alaika bisawm, ina baka shawara ka kula da yin azumi, Fa innahu la mithla lahu, dan ba abin da zan gaya maka kula da yi kamar shi azumi. Wa hadha yadullu, wannan hadisin yana nuni ala hirsi sahabati ridwanullahi alaihim alal khairi. Wannan hadisin yana nuni akan tsananin kwaɗayin sahabban Annabi, Allah ya ƙara musu yadda. Yana nuna tsananin kwaɗayin sahabban Annabi akan ayyuka na alkhairi. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allahu akbar. Ha'u gaba ta gaba, mala ya ce yashfa'u li sahibihi yawmal qiyama. Azumi idan ta rikice a filin alkiyama, idan ta rikice wa bayi a filin kiyama, to azumi yana shigowa cikin mutane kaf a filin kiyama, ya kama hannun mai kula da yin shi, ya wuce ya kai shi aljanna. Zai ceci mai kula da yin shi a filin kiyama ya kai shi aljanna. Shine ya shafa'u li sahibihi, yana ceto ga mai kula da yin shi yawmal qiyamati, ranar kiyama. An Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma marfu'an, an samo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifin shi Abdullahi, ya ce Annabi ya ce. Shi kuma Abdullahi dan Amr dan As, kun san wani irin yaro ne, baka taɓa ganin wanda Allah ya mai baiwai yin azumi ba irin shi a cikin sabon Annabi. Kullum fa sai ya sauke Ƙur'ani kullum. Jama'a kun gane, mahaifin shi ya je nemo mai mace ta aure, aka ba shi aurenta, aka kai mai ɗaki. Ran da ya shigo ɗakin fa ya gama azumi, da shigowa ɗan abin da ta yi yana ɗiba ya sa a baki, sai ya miƙe kawai shimfiɗar duwar shekama sallah. Wallahi sai da ya sauƙi Ƙur'ani kamun asuba. Gobe haka, jibi haka, kullum da rana azumi, kullum da daddare sallah, don kullum sai ya sauƙi Ƙur'ani. Wata rana mahaifin shi Abdullahi ɗan Amr, shi Amr ɗan As ya kai ziyara gidan shi, ya je suka gaisa da matar, ya ce ya mijinki kuwa? Ta ce madalla da miji irin mijina Abdullahi, ai ba duk mace ke samun miji irin mijina Abdullahi ba. Tun da na zo gidan nan kullum azumi, kullum cikin dare kuma sallah. Baba ya ce na bai ma taɓa hawashin faɗata ba. Sai Amur ɗan Asu ya shuru, to dattijo ne, sai ga wannan yaban ɗan shi ne, amma kuma a cikin yaban akwai suka. Ya ce to Allah ya ma'auren ku albarka, zo kai Abdullahi mu je waje. Yana fita ya ce Abdullahi, ka ji fa abin da ta ce, to ba tana da haƙƙi a kanka ba? Ya ce baba, ya abi, ya ce na'am, mace ta hana ni sallar dare? Mace baba ta hana ni azumi da rana? A Amru ɗan Asu ya juyin duniya, Abdullahi ya fahimce shi, wala bai fahimta ba. Da rabuwa da shi kawai sai wuce gidan Annabi. Yana zuwa ce ya Rasulallah, na kawo ƙara Abdullahi ɗana kan me? Yarinyar da aka aura masa tun da aka kawo mai da ita, kullum dare sallah, kullum da rana azumi. Sai Annabi ya ce a je a kira shi. Aka je aka kira shi. Da zuwa Annabi ya ce ya Abdallah, kai koya kake soke Alƙur'ani? Ya ce ya Rasulullah, kullum cikin dare, kullum cikin rana. Sai ya ce ka daina haka, duk kwana 40 dai ka riƙa sauka ɗaya.
Duk kwana 40 ka riƙa sauka ɗaya. Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya ce, ya Rasulallah, dalilin mace wallahi zan iya fiye da haka. Sai ya ce, to duk kwana 20 ka riƙa sauka ɗaya. Ya ce, ya Rasulallah, wallahi zan iya fiye da haka. Ya ce, to duk kwana 10, hadisin ma na Riyadu Salihin ai. Ce to duk kwana 10 ka riƙa sauka ɗaya. Ya ce, ya Rasulallah, wallahi zan iya fiye da haka. Sai ya ce, to duk kwana 3 ka riƙa sauka ɗaya. Sai ya ce, ya Rasulallah, zan iya fiye da haka. Sai annabi ya ce, tsaya, wanda duk zai sauke Alƙur'ani a kwanakin da ba su kai 3 ba, to bai ma fahimci hikima aiko da Alƙur'anin ba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru, Allah ya ce, ayati wal yatadhakkara ulul albab. Innal qira'ata wat tadabbura wasilatani ila al-amal. Shi abin da Allah ke nufi da saukar da Alƙur'ani, a karanta shi, ai tadabburin shi, a karanta Alƙur'ani, a riƙa tuntuntuni, a riƙa tsayawa ana kallon saƙon mai Allah ya yau da wannan Alƙur'ani. Sannan sai aiki. Abu uku ne. Ya ce daga nan sai na tsaya a kan sauka a kwana 3, duk dare 3 zan sauka. Ya ce da shekaru suka taron min, sai saukar ba ta iyuwa gare ni a wannan kwana 3, gashi kuma annabi ya rasu. Sai na ce, kai to ina ma shawarar farko da annabi ya bani na ɗauke ta, in tsaya a duk kwana 40 sauka ɗaya. To ga shekaru sun taru a kaina, yanzu bai yiwuwa mun. Jama'ar musulmi, kun gane ku? Allah ka shirya da mu. To mala ya ce yashfa'u li sahibihi yawmal qiyama, azumi na ceton ma'abucin kula da yin shi a gaban Allah ran kiyama. An Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ma marfu'an, an samo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifin shi, ya ce annabi ya ce, as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyama. Azumi da alƙur'ani suna ceto gabawa a ranar kiyama a gaban Allah. Idan Allah ya sa aka yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ka san duk wanda ka sani ka gani, musulmi ko kafiri, a ran kiyama Allah sai ya sa an zo da shi gabansa, ya tsaya a gaban Allah. Allah sai ya yi magana da kowaye kai da shi, kuma laisa bainahu wa bainahu tarjumani, ba tafinta. Annabi ya ce ba mai ma tafinta, Allah zai yi magana da kai ba mai fassara ma. Duk tambayar da Allah ya ma za ka gane ne tambaye ka. Jama'ar musulmi, kun gane ko? To idan ta rikice, to ƙur'ani sai ya zo gaban Allah ya tsaya ya ce, ya Allah. In ta rikice, sai azumi ya zo gaban Allah ga katsaye. Jama'a, kun gane ko? Saboda kula da kai da karatun Alƙur'ani, to ƙur'ani ba zai bari ma azaba ba, zai zo cece ka. Jama'ar musulmi, kun gane? Kana ma karanta ƙur'ani ko ba ka da lokaci? Jama'ar musulmi, kun gane? Allahu akbar. Ka je ka karanta waƙalar rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjuran. Ranar kiyama annabi zai kai wasu musulmi gaban Allah ƙara wurin Allah. Annabi zai tasa wasu musulmi ya kai su ƙara wurin Allah ran kiyama. Zai ce, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, waɗannan ɗan al'umma ta ce, amma a duniya Sun ɗau Alƙur'ani abin ƙauracewa, ba ruwansu da Alƙur'ani, ba su karanta shi. Ka karanta Ibn Taimiyya a cikin majmu'arsa, ƙarƙashin wannan ayar yake cewa mallam ya ƙar'il Qur'an faqad hajara. Duk wanda bai karanta Qur'ani ya ƙaurace ma Alƙur'ani, ya shirya gaban Allah, annabi zai kai shi ƙara wurin Allah. Wannan cikin musulmi yake, amma ya ɗau Ƙur'ani abin watsarwa, abin ƙauracewa. Wa man qara'ahu, duk wanda ke karanta Ƙur'ani, wa lam yatadabbar bima fihi, amma bai tsayawa ya tadabburin abin da ke cikin Ƙur'ani, faqad hajara, shi ma ya ƙaurace ma Ƙur'ani. Kasa Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Jama'ar musulmi, kun gane? Wallahi karanta Qur'ani wajibi ne akan musulmi. Duk matsayinka ka samu lokaci da kake karanta Qur'ani. Kowaye kai, ka samu lokaci da kake karanta Alƙur'ani. Kar ya zama kana rayuwa a matsayinka na musulmi amma ba ka da lokacin karanta Ƙur'ani. Wallahi in ta rikice maka a lahira, to Ƙur'ani ne zai zo ya warware maka matsalolin rikicin kiyama. To ba karanta shi, ba ka kula da karatun shi, ba zai kula da kai ba. Jama'ar musulmi, kun gane? Allah ka tsare mu. Da haka annabi ya ce al-siyamu, azumi, wal qur'anu, da Qur'ani, yashfa'ani lil abdi, suna yin ceto ga bawa a gaban Allah ran kiyama. In al'amura suka rikice ma bawa, to za su zo su ceci bawa. Ya ƙulu siyam, azumi zai zo gaban Allah ya tsaya yana ce ma Allah, ai Rab, ya ce ya Ubangiji, mana'atuhu ta'am, na hana shi cin abinci da rana, washawat, na hana shi biyan bukatun sha'awarsa na kwanciya da iyalin shi da rana, shine bin nahari, da rana. Kana ji kana gani da rana kana jin yunwa, amma dalilin azumi ba za ka ci ba. Sha'awa ta motsa ma ga iyalinka da rana, amma dalilin kana azumi ba za ka kusance ta ba. Jama'ar musulmi, kun gane? Fashafi'ni fi, Allah ka bani ceton shi in kai shi aljanna. Allah ka bani shi in kai shi aljanna. Jama'a, kun gane ko? Sai Allah ce na baka shi, sai ya ɗauke shi daga filin nan na rikicin kiyama fa, sai ya kai shi aljanna. Sai ya tabbata ka shige aljanna sannan zai juya. An gane? Waya kulul qur'an, shi ma a filin kiyama in ta rikicewa bawa, sai ya zo ya riƙa cewa Allah, mana'atuhu nawm, cikin dare Allah, ni Qur'ani na hana shi yin bacci cikin dare, ya tsaya yana ta karanta ni. Jama'ar musulmi, kun gane? Tsakaninka da Allah, ka taɓa samun lokaci cikin dare ka buɗe Ƙur'ani, in ka haddace ka zauna kana karanta Ƙur'ani? Jama'a, kun gane? Karatun Ƙur'ani akan musulmi wajibi ne, dole ne. Wallahi yanda ka san sallah, haka karatun Ƙur'ani yake akan musulmi. Yanda sallah take dole a kanka, haka dole sai ka riƙa karanta Ƙur'ani. Jama'ar musulmi, kun gane? Kana kalla hadisin Abdullahi dan Amr dan As, an ce ya riƙa sauka kwana 40, sauka ɗaya. Ya ce ya Rasul, zan iya fiye da haka. An ce to ka riƙa a kwana 20. Ya ce ya Rasula, musulmi da lafiyar shi ya bari ya kwana 20 bai sauƙi Ƙur'ani ba, Wannan wani irin musulmi ne shi? Aka ce to duk kwana 10 ka riƙa sauka ɗaya. Ya ce ya Rasula, ka duba musulmi lafiyar shi lau ya bari ya kwana 10 bai sauke ƙur'ani ba, wannan wani irin musulmi ne? Annabi ya ce to duk kwana 7 ka riƙa sauka ɗaya. Ya ce ya Rasulallah, wallahi zan iya fiye da haka. A kwana 7 musulmi lafiyar shi lau ya bari ya kwana 7 bai sauka alƙur'ani ba, ya Rasula, wannan wani irin to musulmi ne? Me ya zo yi ma Allah a duniya kenan? Wannan ya sa ka ga sahabban annabi mafi yawansu duk sati ɗaya suke soke alƙur'ani, duk kwana 7. Akwai wata formula da suke amfani da ita, fami bishauƙin, fami bishauƙin, fa'un mimun ya'un ba'un shinun wawun kafun, fami bishauƙin. Fa'un ka fara a yau daga Fatiha zuwa mim Suratul Ma'ida, ko wallahi ba za ka gaji ba. Idan ka fara ƙur'ani, alhamdulillah, Baƙara, Ali Imrana, to kana zuwa ƙarshen Ali Imrana sai ka tsaya. In garin Allah waye sai ka fara daga a za ka yi Nisa'i. In garin Allah ya waye sai ka fara daga Ma'ida, shine fami fa'un daga Fatiha zuwa mim Ma'ida. Daga Ma'ida kuma in ka tashi zuwa Suratu Yunus, shine mi ɗin wannan ya'un ɗin. Daga Suratu Yunus zuwa bi shauƙin ba'un Suratu Bani Isra'il, Suratul Isra'i. Daga Suratul Isra'i fami bi shau zuwa shine Suratul Shu'ara'i ranar gaba. In ka fara ranar gaba daga Suratul Shu'ara bishau zuwa Wasafat, wannan wawun ɗin wasafat ne. Bishau ɗin in garin Allah ya waye ka fara daga Wasafat, a daga Shu'ara'i zuwa Wasafat, in garin Allah ya waye shaukin sai ka kai ka tsaya a Suratu Qaf wal Qur'an Majid. To in garin Allah ya waye ka fara daga Qaf wal Qur'an Majid sai ka tsaya min aljinnati wan nas, kwana 7 daidai ka sauke alqur'ani, kuma ba matsa makai. Jama'ar musulmi kun gane, kai sa'a shiga cikin waɗanda alƙur'ani zai ceta. Ceton da za a yi mabawa mafi girman daraja shine ceton da annabi zai maka, sai kuma ceton da alƙur'ani zai mabayi. To mu ne kuma Allah ya ba alƙur'ani. Jama'ar musulmi kun gane ko? Allah ka shirya da mu. Da haka ƙur'ani sai ce mana'atuhun nawm, cikin dare Allah na hana shi bacci. Akwai hadisi a Riyadu Salihin da mai tsawo na tsoratarwa akan musulmi bai samun lokacin karanta alƙur'ani cikin dare, ba mu da lokaci. Mana'atuhun nawma bil laili, Allah ni alƙur'ani na riƙa hana wannan bawa naka yin bacci cikin dare, zai tsaya yana ta karanta ni. Fashe fi'ini fi a wannan rikicin na filin kiyama, Allah ka bani ceton shi, ka yi haƙuri Allah. Fa yashfa'ani, da azumi ga masu kula da azumi, da ƙur'ani da masu kula da karatun alƙur'ani, duk sai su ceci masu kula da su. Duk mai kula da yi ma Allah azumi, sai Allah ka ga ba azumi dama ya cece shi. Duk mai kula da yi ma Allah karatun alƙur'ani, sai ka ga Allah ya ba ƙur'ani dama ya cece shi. Kafaratun anil zunub, shi azumi mai kankarewa ne game da laifukan bawa duka. Na to kuma kun san kwana 4 ne karatun, kuma in Allah so za a gama. Kuma gaskiya ana nuna min lokacin yayi na tsayawa a yanzu, kuma ku kanku ya kamata a ce ai kun dan mun ishara, sai zuba karatu nake da an yi shiru.
Amin. Gaskiya lokacin tsayawa ya yi. Muna fatan Allah ya samu abin da muka yi albarka, Allah ya amfanar da mu abin da muka yi, Allah ya sa Alƙur'ani da azumi su zama cikin masu cetonmu, Allah ya sa Annabi ya cece mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Duk wanda ya ba da wata gudunmuwa akan wannan daura da aka shirya, Allah ka bai sakamako da aljanna, Allah ka shirya mai da zuri'a, Allah ka sa musu albarka, Allah ka sa ya cika da kyau da imani, Allah ya bunƙasa arzikinsa, Allah ka ƙara bunƙasa arzikin shi, Allah ka tsare mai rayuwa, Allah ka tsare mai arziki. Ina ganin ya kamata in tsaya, sai kuma gobe. Ina mai cewa fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.